One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Rikicin Rahama Sa'idu da gwamnatin Kano. Gobara, rushewar shago da cin mutunci. A kwanakin nan, fitacciyar 'yar TikTok Rahama Sa'idu ta shiga cikin rikici da ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta bayan shagon kasuwancinta da ke Kano ya ƙone, da kuma rushewar rumfar da ke gabansa ta hannun Hukumar Tsara Birane ta Jihar Kano, KNUPDA. Gobarar da ta fara rikicin. A daren Alhamis, gobara ta tashi a cikin shagon Rahama Sa'idu, wanda hakan ya faru a awanni bayan hukumar KNUPDA ta rushe rumfar da ke gaban shagon bisa zargin ginin ba bisa ƙa'ida ba. Wasu da suka shaida lamarin sun bayyana cewa wutar ta fara ne lokacin da aka kira mai walda bayan Rahama ta kwashe kayanta. Rahama ta bayyana matsayinta. Bayan faruwar lamarin, Rahama Sa'idu ta fito ta bayyana cewa kalaman da ta yi a baya ba don cin mutunci ko sukar gwamnatin Kano ba ne, har ma ta nemi afuwa daga gwamnatin da al'ummar jihar. Hukumar KNUPDA da rushewar rumfa. Hukumar KNUPDA ta ce rumfar da ke gaban shagon an gina ta ba bisa ƙa'ida ba ne, don haka aka rushe ta tare da sauran rumfunan da ke gefen layin. Muhuyi Magaji ya tsoma baki. Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya shiga tsakani bayan Rahama ta zargi hukumar da cire allon tallan shagonta ba tare da gargaɗi ba. A wata hira da aka gani a bidiyo, Muhuyi ya umarci a bata wuri domin sanya sabon allo tare da jan kunnen waɗanda suka ɗauki matakin cire allon ba bisa ƙa'ida ba. Cece-kuce kan Muhuyi. Wani rahoto daga Datti Assalafiy ya bayyana yadda wasu ke zargin Muhuyi Magaji da cin mutuncin wani babban ma'aikacin KNUPDA saboda ya taimaka wa Rahama Sa'idu. Wasu na ganin cewa akwai wata alaƙa ta musamman tsakanin Muhuyi da Rahama, wanda hakan ya janyo zarge-zarge da wasu 'yan siyasa da jama'a. Bashir Ahmad ya yi martani. Tsohon hadimin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Bashir Ahmad, ya bayyana cewa ba tare da la'akari da kalaman Rahama akan gwamna ba, hakan bai kamata a ce an ɗauki doka a hannu ba. Ya kira abin da aka yi mata da zalunci, yana kuma neman gwamnati ta ɗauki mataki domin kare haƙƙinta. Kiran ɗaukar mataki. Rahotanni sun nuna wadda wasu ke kira ga gwamnatin Kano da ta ɗauki mataki kan Muhuyi Magaji da Rahama Sa'idu. Wasu na ganin lamarin na nuna rashin girmamawa ga gwamnatin jihar Kano, inda ake buƙatar korar Muhuyi daga muƙaminsa da kuma ƙwace lasisin Rahama. Kammalawa. Lamarin Rahama Sa'idu ya bayyana irin rikicin da ka iya tasowa tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa ko masu amfani da kafafen sada zumunta, yayin da wasu ke goyon bayan matakin da Rahama ta ɗauka, wasu kuma na kallon hakan a matsayin rashin mutunci da rashin ɗa'a. Duk da haka, ana buƙatar a bi doka da oda a warware irin waɗannan rikice-rikice a cikin lumana. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta bai san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.